A wani daji da ke kusa da dam ɗin Ɗanbatta an yi wani sarki. Wannan sarkin zakara ne, yana da adalci, yana kamanta adalci, yana nuna soyayya ga dukkanin dabbobin da suke wannan daji. Wata rana sai suka tsinci kansu cewa ruwan da suke amfani da shi ya daina zuwa. Ai ko sarki zakara ya tattara dukkanin dabbobi yake tambayar su, ko kun san dalili? Suka ce ba su sani ba. Nan take mikiya ta yi tashi ta yi sama, ta je ta yi ta shawagi a inda ruwan nan yake. Ai sai ta gano cewa ashe wasu dabbobi ne suka nuna ƙeta. Suka je suka tattara duwatsu ruwan ya daina zuwa. Don haka ta dawo ta gaya wa sarki zakara ga abin da ta gano. Ai ko sarki zakara daga jin haka ya sa aka kirawo, aka yi shela, aka kirawo dukkanin dabbobin da suke a wannan daji. Suka je suka yini suna aiki a gurin nan, suka sa hannu suka share dukkan wannan duwatsu. Bayan sun share wannan duwatsu, ruwa ya ci gaba da zuwa, suka yi ta murna, suka ci gaba da mu'amala da ruwa, da wanka, da wanki, da sha, da dukkan mu'amalolin yau da gobe cikin farin ciki. Rayuwa ta yi musu daɗi, suna ƙaunar junansu. To, bayan wani lokaci dabbobi suka dinga ba wa mikiya wani mutunci, suna karrama ta, suna ba ta wani girma na daban. Ai ko sai hassada ta motsa shaho da abokinsa, suka ce sun san tuggun da za su haɗa wa mikiya. Suka zo suka samu sarki zakara suka ce ai mikiya ita take toshe ruwan nan. Sarki ya kirawo mitin na gaggawa, dukkan dabbobin daji suka haɗu. Aka kirawo mikiya a tuhume ta a ji menene dalili. Ai ko mikiya ta zo ta ce sharri aka yi mata, hassada ce kawai ake yi mata. Ta tashi ta yi sama ta je domin ta ƙara dubawa. Ai ko tana zuwa sai ta gano kura tana ta tattara hanyar ruwa. Ashe kura ce take sa duwatsu take toshe hanyoyin da dukkan ruwa suke gangarowa su ƙaraso izuwa wannan gari nasa. Ai ko nan take ta tashi ta je ta koma fadar sarki zakara take gaya masa ga abin da ta gano. Da ganin haka suka tashi suka je da kansu inda wannan kura take aika-aika, suka je suka ritsa kura, aka kamo ta, aka tisa ƙeyarta. Ai tun daga wannan lokaci mikiya aka ba ta sarauta ta musamman a wannan fada, ana karrama ta. Sauran dabbobi suka ci gaba da karrama ta da ba ta girma na musamman. To, babban darasinmu a nan shine hassada da kishi ba sa kawo ci gaba da mafita a cikin al'umma. Saboda haka duk mutumin da yake da hangen nesa yana da kyau a dinga girmama shi ko da ra'ayinsa ya saɓa da sauran ra'ayoyika na al'umma da suke a tare da shi. Domin hangen nesa ba kowa Allah ya ba shi baiwa ya dinga hangen nesa ya gano abin da bai.